To masu kallon mu, tashar ta GTR Hausa kuka kamo a wannan safiya ta cikin wannan rahoto da za mu kawo muku ta yadda sarki na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero da kuma sarki na 16 Malam Muhammadu Sanusi na biyu suka fito daga gidajen da suke, wato gidan da ke ƙofar kudu wanda Malam Muhammadu Sanusi na biyu yake ciki, da kuma gidan sarki na Nasarawa wanda shi Alhaji Aminu Ado Bayero yake ciki. Bayan shafe kusan kwanaki 50 kenan da fara dambarwar masarautar Kano, wanda tunda mutanen biyu, ko in ce sarakan biyu, suka shiga waɗancan gidaje suka ƙi fitowa bisa zargin da kowane ɓangare yake yi na wani abu ka iya faruwa matuƙar ya fito ya baro gidan da yake ciki. Musamman mu duba gidan sarki na ƙofar kudu, wanda ɓangaren Malam Muhammadu Sanusi na biyun suka sha turka-turka, musamman duba da yadda gwamnatin Kano, wadda ita ta maida Malam Muhammadu Sanusi na biyun, ta yi zargin cewa akwai hannun wasu manya da suke ƙoƙarin lalle sai sun cire Sarki Muhammadu Sanusi na biyu daga wancan gida sun dawo da Alhaji Aminu Ado Bayero. Anda a hannu guda shi ma Alhaji Aminu Ado Bayero, wato sarki na 15, ya yi zargin yadda gwamnatin Kano take ƙoƙarin cire shi daga wancan gida na Nasarawa kenan, wanda ko a baya a lokuta mabambanta gwamnatin ta ba da umarnin da lalle a fidda Alhaji Aminu Ado Bayero, wanda kuma umarnin da tashar ta GTR Hausa za ta iya tunowa a wannan lokaci shine umarnin da mai girma gwamnan Kano ya bayar tun farko farkon fara dambarwar, wanda ya umarci kwamishinan 'yan sandan Kano na wancan lokaci, wanda yanzu AIG ne, wato Muhammad Hussaini Gumel, da ya kama sarkin Kano na 15 ɗin Alhaji Aminu Ado Bayero. Baya ga umarni na biyu wanda ya ba da umarnin a rushe katangar gidan sarkin da ke Nasarawa domin a sake mata garan bawul, wanda wasu suke ganin ai yunƙuri ne na fitar da shi sarki na 15 ɗin Alhaji Aminu Ado Bayero daga wancan gida. To sai dai a baya bayan nan dukkansu a karan farko bayan shafa waɗannan kwanaki sun fita daga gidajen biyu domin gudanar da wasu abubuwa. Mu fara duba batun Sarki Muhammadu Sanusi na biyu, wato sarki na 16 kenan, wanda ya fita daga gidan sarki na ƙofar kudu a ranar 18 ga wannan wata da muke ciki, a yayin da ya ziyarci fadar gwamnatin Kano domin halartar wani taro da mai girma gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya gayyace shi. Da kuma hotunan da kakakin gwamnan Kano Sanusi Bature Dawakin Tofa ya aiko wa jaridar GTR Hausa su suka tabbatar da waccan ziyara, ko ce waccan fita ta Malam Muhammadu Sanusi na biyun, kamar yadda kuke gani a wannan bidiyo. Haka zalika shi ma mai martaba sarki na 15 ɗin Alhaji Aminu Ado Bayero ya fita a jiya Asabar kenan, wadda ta kasance 20 ga watan nan da muke ciki, wanda ya halarci rufe taron katamar Alƙur'ani mai tsarki tare da yi wa ƙasa addu'ar zaman lafiya wanda ya gudana a birnin Kano. Shi ma dai sakataren yaɗa labaransa Abubakar Balarabe Ƙofar Na'isa shine tabbatar da hakan ta cikin wata sanarwa da aikuwa jaridar GTR Hausa, kamar yadda shi ma kuke gani a wannan bidiyo. Wannan dambarwa dai kusan a iya cewa ta ja hankalin duniya ta ɓangarori da dama, duba da yadda kowane ɓangare ya ja tunga yake ikirarin shine halastaccen sarki guda ɗaya mai cikakken iko a jihar Kano, tun bayan da majalisar dokokin jihar Kano ta rushe tsohuwar dokar masarautun da tsohon gwamnan Kano Abdullahi Ganduje ya wa garan bawul, wanda tun a ranar da majalisar dokoki ta amince da waccan doka, zaɓaɓɓen gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya rattaba mata hannu. Kana a wannan dare ne ya tabbatar da Malam Muhammadu Sanusi na biyun a matsayin sarkin Kano. Anda bayan fitar shi Alhaji Aminu Ado Bayero daga Kanan gaba ɗaya, sai ya sake dawowa a karo na biyu bisa rakiyar jami'an tsaro, wanda idan za ku iya tunawa tashar ta GTR Hausa ta kawo muku rahoto akai-akai dangane da waɗannan batutuwa da suka faru. Wanda a hannu guda kuma ɓangarorin biyu, ko in ce uku, wato ɓangaren gwamnatin Kano, shi sarki na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero da ma sarki na 16 Alhaji Muhammadu Sanusi na biyu, dukka sun garzaya kotuna mabambanta a matakin tarayya da jiha domin yin kandagarki dangane da wannan dambarwa, domin zamana sun sharɓi, ko in ce sun samu kariya ta dokar da ƙasa ta ba su, musamman ta fannin shari'a. Bugu da ƙari, tuni ɓangarori da dama suke ta tofa albarkacin bakinsu ta yadda wasu suke ganin wannan dambarwa Ana yin ta ne domin neman haƙƙi, wasu kuma suke ganin ai kawai buƙata ce ta ƙashin kan dukkan ɓangarorin, shi yasa ake ta gwama numfashi, ko in ce ake ta musayar kalamai, musamman a gaban kotunan wanda ake ta kai ruwa rana kuma ake ta gwama numfashi dangane da abin da ya shafi dambarwar masarautar Kano. Tun mu dai daga nan za mu ci gaba da bibiyar wannan batu har zuwa magaryar tikewa domin mu ga yadda za ta kaya dangane da wannan dambarwa. Bashir Ahmad Gasau nake cewa mu wani lafiya.